أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واستن بسنته إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, tsira da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, shugabanmu Annabi Muhammad, da iyalan gidansa da sahabbansa da waɗanda suka bi shi da gaskiya ta hanyar shirya har zuwa ranar tashin kiyama. Barkanmu da sake saduwa a wannan shiri na Tafarkin Tsira, wanda ake kawo muku shi duk ranar Juma'a da safe ƙarfe 7 daga wannan gidan TV mai albarka, AMB Hausa TV. A yau maudu'i da muke ɗauke da shi shine alkasabu wal hathu alaihi, sururi, ma'ana nema, neman abun kai da kuma kwaɗaitarwa a kansa. Idan muka duba farkon al'amari, bayan da Allah Maɗaukakin Sarki ya halicci Annabi Adam, ya kuma halitta masa ainihin abokiyar zama, matansa Nana Hawa'u, Allah Maɗaukakin Sarki sai ya ajiye su a aljanna, ya ba su aljanna, ya kuma hore musu dukkan komai da yake cikin aljanna, banda wannan itaciya da ya ainihin hana su ci. To a lokacin har ma Allah Maɗaukakin Sarki yake faɗa wa shi Annabi Adam, kamar yadda ya zo a cikin Suratu Taha, aya na 118 zuwa na 100 da ainihin 19. Allah yake ce da shi: "Inna laka alla taju'a fiha wala ta'ra wa annaka la tazma'u fiha wala tadha." Allah yana gaya wa manzonsa, annabinsa, Annabi ainihin Adam, cewa lalle kai a cikin aljanna ba za ka ji yunwa ba, sannan kuma babu tsiraici a cikin aljanna, sannan babu ƙishin ruwa, kuma babu ainihin zafin rana. To lokacin da abin da ya kasance ya kasance, ma'ana tsakanin Annabi Adam da kuma yaudara da Iblis ya masa, Allah Maɗaukakin Sarki sai ya saukar da su zuwa ƙasa. Da ya saukar da su a ƙasa, kamar yadda ya faɗa a cikin Suratul Araf: "Walaqad makkannakum fil ardi waja'alna lakum fiha ma'aish qalilan ma tashkurun." Haƙiƙa mun zaunar da ku, mun muku bugire, muka sanya ƙasa ta zama makanan lakum, wurin zama da kuma ainihin matabbata na zuwa wani lokaci. Sai muka sanya muku ma'aish, abin da za ku nema ku yi rayuwa da shi, ababen rayuwa. Sai Allah ya ce: "Qalilan ma tashkurun", kaɗan ne suke godewa. A nan abun nufi shine bambanci da aljanna shine aljanna ba sai ka nema ba, komai kake so, komai ka tuna zai kasance tare da kai. To da Allah Maɗaukakin Sarki ya turo mu duniya, sai kasance kuma babu makawa sai ka tashi ka nema. Wannan dalili ne Allah Maɗaukakin Sarki da yasa Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya mana dare da yini. A cikin yini mu tashi mu hoɓɓasa, mu nemi abin da za mu kare mutuncinmu, mu nemi abin da za mu ciyar da kanmu da iyalanmu. Kamar yadda ya faɗa a cikin ainihin Suratul Furqan, yake cewa: "Huwa alladhi ja'alakumul layla libasa wan nawma subata wa ja'alna an-nahara nushura." Shine Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya sanya muku dare ta kasance sutura a gare ku, ya sanya muku ainihin bacci ta kasance hutu a gare ku bayan kun wahala a cikin yini wajen nema. Sannan kuma sai ya sanya muku yini ta kasance lokacin zabura, lokacin hoɓɓasawa domin a nemi abun da za a rayu da shi. Wannan duka Allah Maɗaukakin Sarki ya yi ne domin rahamansa. Wa min rahmatihi ja'alakumul laila wan nahara litaskunu fihi wa litabtaghu min fadlihi wa la'allakum tashkurun. Allah yake cewa na daga cikin rahaman Ubangiji, ba tilasta Allah Maɗaukakin Sarki aka yi ba, jin kansa da rahamansa domin mu rayu rayuwa mai inganci, sai ya sanya mana dare da yini.
A cikin dare, litaskunu fihi, mu samu nutsuwa a cikin wannan dare domin hutawa, sannan kuma mu nemi falalan Ubangiji a cikin yini domin mu zama masu gode masa. Wannan shi ya sa ma Allah Maɗaukakin Sarki, tare da falalan da ranar Juma'a take da shi, ba a sanya mana shi ranar hutu ba. Sai Allah sai ce: "Fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlihi wadhkurullaha kathiran la'allakum tuflihun." Idan ku idar da sallan Juma'a, kar ku koma ku je ku kwanta, kar ku je ku miƙe kafa. Fantashiru fil ardi, ku barbazu a cikin ƙasa, ku watsu, ku nemi falalan Ubangiji. Kuna neman falalan Ubangiji, amma fa wadhkurullaha kathira, ku dinga ambaton Allah da yawa domin ku samu rabo, ku rabauta duniya da lahira. Na daga cikin ambaton Allah ya kasance a cikin kasuwanci ne, ko aikin hannu da kake yi, ko aikin gwamnati, kana tuna Allah Maɗaukakin Sarki, kana tuna menene naka halal a ciki, menene kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya haramta. In ɗan kasuwa ne, wajibi ne ka samu ilimi na kasuwanci ɗin. Ta yaya za ka samu halal? Ta yaya ne za haram kuma zai shiga? Ta yaya za ka samu riba? Ta yaya kuma riba zai shiga? Wannan wajibi ne akan dukkan mai neman sana'a, ko aikin hannu, ko ainihin kasuwanci, ko kuma aikin gwamnati, ko wani organization da mutum yake aiki, wajibi ne lura da wannan. Saboda haka ya 'yan uwa, musamman matasa, musamman matasa, kai da Allah Maɗaukakin Sarki ya baka ƙarfi, ya baka lafiya, bai kamata ka kwanta ba, bai kamata ka zama mai roƙo ba. Ka tashi, ka karkaɗe jikinka, ka fita cikin yini, ka nema daga falalan Ubangiji, ka nemi falalan Ubangiji da ya sanya shi a doron ƙasa. Duk abin da yake cikin wannan ƙasa na Allah Maɗaukakin Sarki ne, ya baka dama ka nema. Kada ka ɗaura wa mutane ainihin damuwanka. Shi ya sa ma Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa a cikin hadisi ingantacce wanda Bukhari da Muslim suka ruwaito, Manzon Allah yake cewa: "Li an ya'khudha ahadukum habluhu fayahtatiba ala dhahrihi khairun min an ya'ti rajulan a'tahu Allahu min fadlihi fayas'alahu a'tahu aw mana'ahu." Gara ɗayanku ya ɗauki igiya ya tafi jeji, ya je itace ya aza a bayansa, ya fi masa alkhairi akan ya je wurin mutumin da Allah ya bashi dukiya, ya bashi daga falalansa, ya je ya roƙe shi, ko mutumin ya bashi ko ya hana shi. Ma'ana, nan hadisin yana nuna mana cewa neman na kai ya fi komai akan ka tashi ka je kai sallama, ka ƙwanƙwasa ƙofan mutum, kana damunsa, yana baccinsa, ya gama wahalhalunsa, kai kuma ka kawo masa damuwanka. Idan za mu lura cewa shi mutumin nan da za ka je wurinsa neman abun hannunsa, ai shi ma tashi ya je ya nema, ba wai daga sama ba ne aka masa ruwan kuɗi ko aka masa ruwan wadata ba, a'a, nema yayi. To don menene kai ba za ka nema ba? Ga ka matashi. Mu duba yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗaukaka gidan Annabi Dawud da iyalansa. Allah Maɗaukakin Sarki ya ba su arziki, amma shi Annabi Dawud ya kasance yana ci ne daga aikin hannunsa, kamar yadda Bukhari ya ruwaito, manzo Allah ke cewa: "Ma akala ahadun ta'aman qattun khairan min an ya'kula min amal yadihi." Babu abinci da ɗayan ku zai ci mai alkhairi kamar abincin da ya ci ta hanyar aikin hannunsa, ma'ana nema da ya yi da ainihin hannunsa ko fahimtarsa. Sai Annabi yake cewa: "Wa inna nabiyallahi Dawuda kana ya'kulu min amal yadihi." Annabin Allah, Annabi Dawud, ya kasance yana ci ne daga ainihin aikin hannunsa. To kai don menene matashi, Allah Maɗaukakin Sarki ya baka tunani, ya baka hankali, ya baka lafiya da ƙarfi, ya hore maka basira, sai ka zauna ka mai da kanka ɗan bara, ɗan sadaka, ɗan maula, ɗan makiyalla, ka dami mutane? In an baka ka yaba, ƙarya da gaskiya, idan an hana ka, ka kushe, ba kuma haƙƙin mutum a kanka, ka ɗaura wa mutane talaucinka. Ga Allah Maɗaukakin Sarki, shine yake da wadata, wadata mai yalwa, wadata da bata da iyaka, kuma ya ce ka roƙe shi zai baka. Hadisi bai zo maka ba ne daga Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin Imamu Tirmizi, hadisin Abdullahi dan Mas'ud, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Man asabathu faqatun fa anzalaha bin nasi lam tusadda faqatuhu." Dukkan mutumin da talauci ko rashi ya same shi, sai kuma ya ɗauki wannan rashi ɗin ya ɗaura a kan mutane, Ta hanyar nuna cewa su suka masa hanyar talauci, ko kuma duk bukatunsa da duniya ya koma yana ɗaura musu, ya zama musu liability. To Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah ba zai toshe wannan talaucin ba, ma'ana zai tabbata cikin talauci ɗin. Amma wa man anzalaha billahi, wanda ya saukar ya gane cewa Allah ne ya ɗaura masa kuma shi zai fidda shi, to Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa fayushikullahu lahu birizqin ajilin aw ajilin. To da sannu Allah maɗaukakin sarki ya kusata, ya karato, Allah maɗaukakin sarki zai zo masa da arziki a lokaci na kusa ko a lokaci na nesa. Saboda haka kaga ase wanda ya kamata ka roƙa, ka fawwala wa al'amarinka shine mahaliccinka Allah subhanahu wata'ala. Shi ɗan adam baya son bani bani, baya son ka dame shi cikin abun da ya zama wani ma ba abun kirki ba, wani ba damuwa sosai ba, haka kawai ka matsa masa. Amma shi Allah maɗaukakin sarki shi kuma abun da yake so, matsa masa ɗin, yi ta addu'a, na ce masa. Shi yasa wani mai hikima yake cewa la taqsidil makhluqa wa rabbuka aqrabu, wa man qasada al makhluqa la shakka yat'abu, la tas'alanna bunayya adama hajatan wa salil ladhi abwabuhu la tuhjabu, Allahu yaghdabu in tarakta su'aluhu wa bunayya adama hina yus'alu yaghdabu. Mai hikima yake cewa kada ka nufi ɗan adam da buƙatunka bayan Ubangijinka yana kusa da kai. Wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Ubangijinka na kusa da kai. Wa man qasada al makhluqa, dukkan mutumin da yake nufan ɗan adam akan buƙatunsa, to ba shakka zai wahala a rayuwa, zai wahala ta hanyar ƙasƙanci. Sannan sai yake cewa kada ka tambayi ɗan adam, kada ka dinga roƙon ɗan adam akan buƙatunka, ka tambayi, ka roƙi wanda ƙofansa ba a toshewa, wanda baya sa maka shamaki tsakaninku, shine Ubangiji. Sai ke cewa Allah maɗaukakin sarki yana fushi ne fa lokacin da ka ƙi roƙonsa, ka ƙi tambayansa, saboda shi mai arziki ne, mai wadata ne, wanda kuma arzikin don kai yayi kamora baya buƙata. Saboda haka sai ya zama yana fushi ma idan baka ainihin roƙe sa ba. Amma wa bunayya adama hina yus'alu yaghdabu, shi kuma ɗan adam lokacin da kake ainihin roƙonsa, a wannan lokacin ne yake fushi. Saboda me? Yana tunanin zaka kawo masa ƙarewan abin da ya tara ko abin da yake hannunsa, shi ma ƙila bai ishe shi ba. Ga kuma daman mun sani ɗan adam da ainihin rowa, sai wanda Allah maɗaukakin sarki ya masa gamankatar na kyauta da kuma tausayi. Innal insana khuliqa halu'a, idza massahu sharru jazu'a, wa idza massahu alkhairu manu'a. Wannan ɗabi'a ce, nature ne da Allah maɗaukakin sarki ya halicci ɗan adam da shi, sai wanda ya ƙoƙari ya cire ƙoron zuciyansa. To saboda haka Allah ya kamata ka roƙa. Shi yasa ga wani albishir ya ɗan uwana matashi, hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin Abdullahi ɗan Amru, Allah ya yarda da shi, yake cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qal, lalle manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, qad aflaha man aslama wa ruziqa kafafan wa qanna'ahu Allah bima atahu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa lalle wanda ya miƙa wuya, ya musulunta, ya miƙa al'amarinsa ga Allah ga baki ɗaya, to wannan ya samu babban rabo. Kuma aka azurta shi da kamewa, la yas'aluna nasa ilhafa, ya kame bari roƙon mutane. Wa qanna'ahu Allahu bima atahu, Allah ya bashi wadatan zuci, ya zama contented da abun da Allah maɗaukakin sarki ya bashi, yana jin ya ishe shi, yana jin godiya, yana jin nitsuwa. Wana daga cikin siffofin manzon Allah da ya shahara da shi, qani'an bima qassamahu Allah. Tun yana ƙarami, tun ba a bashi annabci ba, ya kasance yana mai wadatuwa da abun da Allah maɗaukakin sarki ya bashi. Saboda haka kai koyi da manzon Allah. Wannan hadisi Imam Muslim ne ya ruwaito. Kai koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan ɗabi'a. Lallai shi yasa addini bai toshe hanyar roƙo ga baki ɗaya ba. Ta yi ka shiga wata matsala wanda ya fi ƙarfinka, ya fi ƙarfin ainihin samunka na wani lokaci, ko misali aihuwa, ko wani dalili wanda ƙila iya rasa rai domin sa, to wannan babu laifi ka tambaya. Amma ka mayar da shi sana'anka, kai ka zama damuwa a cikin al'umma, to ko shakka babu, ko kuma kullum kana tsammani za a yi maka, wannan ba daidai ba ne, ba ɗabi'a ba ne, musamman gare mu matasa. Ina kiran mu, mu guji tsammanin warabbuka, wai malam ya bar noma saboda jiran zakka. Kada ka yadda ka sanya wa ranka Wannan ɗabi'a, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya shirye mu, ya yassare mana hanyar samun halal, ya kawo mana sauƙin al'amura. A nan za mu dakata. Wa bi hadal qadri kifaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sai Allah Maɗaukakin Sarki ya kai mu sati mai zuwa.